يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan dare, yau 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1430, wanda ya daidai da lissafin Nasara shekara ta 2009. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Taha. Jiya mun kamo wata aya kuma sai Allah ya kawo ruwa. Allah ka ƙara mana ruwa mai albarka. Na'am, Allah rama, sai Allah ya ce mi?
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, izhab anta, wato wasana'atuka li nafsi, izhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi zikiri. Allah ya ce wa Annabi Musa, ka tafi da kai da ɗan uwanka. Wane ne ɗan uwan nasa? Annabi Harun alaihi salam. Allah ya ce ka tafi da kai da ɗan uwanka bi ayati, da ayoyina, in ji Allah. Allah ya ce wala taniya, kada ku yi rauni, fi zikiri, a ambatona. Ma'ana a je a ci gaba da gwagwarmaya ta da'awa, sannan a ci gaba da ambaton Allah. Wannan yana karantar da masu da'awa ana so su zama masu yawan yin azkar, masu ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa idan ka karanta tarihin Sheikh Usman bin Fodi ta game da Hullahu bi rahmatihi, Allah ka ƙara lulluɓe kabarin Shehu da rahama. Lokacin da Sheikh Usman wato bin Fodi yake gwagwarmaya ta da'awa da jihadi, malamai sun ce yana yawaita zikiri a wannan lokaci. Kusan kowane lokaci ka gan shi cikin zikirin Allah yake. Idan ba a karantarwa, ba cikin darasi ake ba, to ambatan Allah ake. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kowane lokaci a cikin ambatan Allah yake a wannan lokaci. Almajiransa suna ganin kamar hatta harshen sa yakan yi ciwo saboda yawan ambatan Allah a lokacin. Wato ga jihadi, ga da'awa, ga ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramin ta'asiri yake a wajen nasarar da'awa ba. Allah ka gafarta mana. Shi yasa sai Allah ya ce musu wala taniya fi zikiri, kada ku yi rauni a wajen ambatona. Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce musu izhaba, Maza ku tafi da kai da ɗan uwanka Harun ila fir'auna, zuwa ga fir'auna. Innahu, lalle shi fir'auna, ɗaga, ya ƙetare haddi, ya ƙetare iyaka. Saboda haka da kai da ɗan uwanka maza ku tafi a matsayin 'yan aika na ku isar da saƙo zuwa ga fir'auna. To idan suka je, ya za su isar da saƙon?
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce idan kuka je, faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku faɗa wa fir'auna magana mai tafshi. Idan kuka je wajen yi masa wa'azi, ku zaɓi kalmomi masu kyau, masu laushi, masu sanyi, ku yi amfani da su wajen yi masa wa'azi. Kada ku yi amfani da kalmomi na cin mutunci da wulakantawa. Kai, Allahu akbar. Faƙula lahu ƙaunar layyina. Allah ya ce la'allahu ya tazakaru, la'alla ya wa'aztu idan kun masa wa'azi a cikin siga mai kyau da hikima. Aw yakhsha, ko ma ya ji tsoron Allah ya gyara ya kiyaye dokokin Allah. Kenan wannan ya nuna idan ka zo za ka yi mutane wa'azi, ana so ka yi amfani da wani irin lafazi? Ka yi amfani da lafazi mai kyau. Shine ma'anan ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah maɗaukin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikima, da hikima. Ba ana nufin ka ɓoye gaskiya ka ƙi gaya musu ba don kar ku ɓata. A faɗa musu gaskiya. Ko da za ku ɓata, faɗa musu gaskiya. Idan ka shirya da Allah, to daga baya su ma za su dawo. To amma wajen faɗa musu gaskiyar, ana so ka yi amfani da lafazi mai kyau, lafazin da zai taimaka wajen su fahimce ka. Ana iya samun magana ka faɗe ta da lafazin da bai yi ba, ka ci duka. Wani ya faɗe ta da lafazin da ya dace. Ina fata an fahimci wannan. Watakila a masa kyauta. Wai wani sarki ne sai ya mafarki haƙoransa sun zube gaba ɗaya. Haƙoransa sun zube gaba ɗaya. Sai ya ce a nemo masa malamin da zai fassara masa mafarki. Sai aka samu masa malami. Ya ce ala gafarta malam, na yi mafarki haƙorana gaba ɗaya sun zube. Malamin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ai ranka ya daɗe, fassarar mafarkinka duk danginka gaba ɗaya za su mutu a barka kai kadai. Sarki ya yi shiru ya ce kai malam, ƙarya kake, sai dai naka su mutu, ku ba shi kashi. Ƙarshe aka samu aka ramakallahu aka masa saitin hama da gyaran kafureto. Sarki ya ce a sake samu masa wani malami ya zo ya fassara masa mafarkin. Sai aka sake samu wani malami. Ya ce ala gafarta malam, na yi mafarki haƙorana sun zube gaba ɗaya, menene fassarar mafarki na? Malami ya ce alhamdulillah ranka ya daɗe, ka gode wa Allah. Ya ce na gode wa Allah? Ya ce ƙwarai ka gode wa Allah, ai alkhairi ne. Ya ce menene fassarar? Ya ce ka ga wa'annan yan uwan naka da suke jira ka mutu su gaje wannan kujerar taka? Ya ce eh. Ya ce to billahi lazi duk sai dai ka ga bayan su, ba su za su ga bayan ka ba. Ya ce kai za ka ga bayan su, su ba su isa su ga bayan ka ba. Sarki ya girgiza kai ya ce wannan malamin ya iya fassara mafarki, ku ɗauko kyauta mai yawa kuma shi. To amma tambaya a nan, menene bambanci tsakanin fassarar waccan da wannan fassarar? Shi zai ga bayan su, kenan ya za a yi? Za su mutu kamin shi ya mutu ko? Ba su za su ga bayan shi ba. Na wancan ma cewa za su mutu su bar shi. Me bambanci tsakanin fassarar? Duka ma'anar guda ɗaya ne, amma ina aka samu bambanci? Wannan ya faɗa da siga mai kyau da hikima, wannan bai faɗa da siga mai kyau da hikima ba. Shi yasa wannan ya ci duka, wannan kuma ya samu me? Ya samu kyauta. To shine ma'anan ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Allah ya ce wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Kar ka zo kai ta tsine wa mutane, kana duk wuta za ku je, duk ƙarya kuke, jahannama, an buɗe gate, an tattaro ku, an kama hanya.
To ai ba kai ke da wutar ba, ba kai ke da aljanna ba. Wa ke da wuta da aljanna? Allah ne mai wuta da aljanna. To don me za ka yi zarbabiya har ka wuce gaba kai? Sai Allah ya ce wajadilhum billati hi ahsan. Ko jayayya da za ka yi da su, to kai mujadala da su wato da hanya mafi kyau. Ya zama na damuwarka shine ya za su gane addini, ba damuwarka shine ya za ka tozarta su ka ƙure su ba. Damuwarka su fahimta da kai da su ku tsira tare. Allah ya ce duk yadda kake wa'azi, duk zafinka, duk yadda ka buɗe wuta, duk yadda ka ɗau zafi, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Ubangijinka shine ya san wanda ya bace wa hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sannan shine wanda ya san waɗanda suke su ne shiryayyu. Tunda Allah shike shiryarwa, shike batarwa, to kai ka mai da hankali wajen ya zaka jawo hankalinsu su gane. Allah ta'ala ya samu dace. To shine a nan gurin aka ce wa Annabi Musa ya faɗa wa Fir'auna me? Faqula lahu qawlan layyina. To kaga watakila wanda kake wa wa'azi watakila kangarewarsa bata kai ta Fir'auna ba ko? Kai kuma watakila darajar ka bata kai ta Annabi Musa ba ko? To kai baka kai Annabi Musa ba, wanda kake wa'azin bai kai Fir'auna tsiya ba, to ashe kai ka fi cancanta ka yi amfani da qaulan layyina. Shine faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wasu malamai suka ce faqula lahu qawlan layyina shine in kuka je ku ce masa ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. Babu qaulan layyina kaman kalmar shahada. In kun je ku faɗa masa ya furta ba abun bauta da gaskiya sai me? Sai Allah. Wasu malamai suka ce qaulan layyinan wanda Annabi Musa da Annabi Harun suka faɗa wa Fir'auna shine suka ce masa ya Fir'aun, inna laka rabban wa laka ma'adan wa baina yadayka jannatan wa nara. Suka ce ya kai Fir'auna, ka sani kana da Allah, akwai Ubangijinka, kai ma ba kai ne Ubangiji ba, kai ɗin kanka bawa ne, akwai Ubangijinka. Sannan ya kai Fir'auna, ka sani kana da makoma, ba a nan duniya zaka tabbata ba. Sannan ya kai Fir'auna, ka sani lokacin da zaka koma makomarka akwai wuta a gabanka da aljanna, ka ɗauki mataki tun daga nan, ka zaɓi inda kake so ka je, ko wuta ko aljanna. Wasu malamai suka ce wannan shine ƙaular layyina da Annabi Musa da Haruna suka faɗawa Fir'auna. To yanzu Ubangiji ya yi magana da Annabi Musa, ya kuma ya ce ya amince ɗan uwansa Harun an yi appointing ɗinsa, shi ma ya zama annabi ko? To yanzu abin da ya saura sai ya kama hanya. Malamai suka ce daga wurin Annabi Musa ya kama hanya zuwa Masar. Ya manta cewa ma ya taho da amarya, ya aje amarya ne ya zo ya samu bakin wuta ya kai mata ta ji ɗumi. Kaji annabawan Allah. Daga wannan wuri sai ya kama hanya ya nufi ina? Ya nufi Masar assignment. Amarya ƙarshe abin da ya faru, malamai suka ce sai da safe ta jira ta jira shiru, Allah ya turo mata wani makiyayi ya raka ta ta koma gida. Shi kan an tafi gwagwarmaya, an tafi ɗauki ba daɗi saboda tabbatar da addinin Allah. To yanzu Annabi Musa ya shigo garin Masar. Da yake ya daɗe rabonsa da Masar, ba kowa an ya gan shi zai gane shi ba, domin kar ku manta ya yi shekaru da yawa a Madiyan. To yanzu ya shigo cikin Masar, da dai haka dai ya samu ya gano gidansu, ya je nemo wa? Ya je nemo Harun yayansa, wanda da shi ne za su tafi wannan assignment. Bayan ya samo Harun ya ce to ga sako da Allah ya bamu, Allah ya mai da ni manzo, ya ce in je in yi wa Fir'auna wa'azi. Na roƙi Allah a haɗa ni da kai a wajen wannan aikin, kuma Allah maɗaukin sarki ya amince. Yanzu da ni da kai aikin da ke gabanmu shine za mu je mu yi wa wa'azi, za mu je mu yi wa Fir'auna wa'azi. To a yanzu ga Annabi Musa, gawa ga Annabi Harun, ana shirin tafiya gidan Fir'auna domin wa'azi. Za a tafi presidential villa a isar da saƙon Allah. To amma kamin su tafi akwai magana da suka faɗa wa Allah. Me suka ce a wannan lokaci?
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Ƙala, buɗe bakin sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu biyun nan, na khafu, muna jin tsoro, an ya furɗa alaina, kar mu je Fir'auna ya mana gaugawa kamin ma mu isar da saƙon ya sa a kashe mu. Ya Ubangiji, wannan mutum ne mai taurin kai, kangararre, bai da imani, ba tsoron Allah, ba tausayi, ya sha jinin bil'adama dubbai da ba san iyakarsu ba.
Ya Allah, muna jin tsoron mu je kamin ma mu isar da saƙon ya sa a kashe mu, saƙon bai samu isa ba. Inna na nakhafu an yafruta alaina aw an yatagha. Ko kuma ya Ubangiji ya ƙetare haddi, ya shishigi, ya ta'addanci akan mu ya Ubangiji. Kai, Fir'auna akwai kangararre sosai. To me Allah ya gaya musu?
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ƙala, sai Allah ya ce musu la takhafa, kada ku ji tsoro. Allah ya ce innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku. Lalle Ubangiji yana tare da suwa? Wanda Allah ke tare da shi wa zai karya shi? Allah ya ce ni ne Allah, Fir'auna bawa ne mai rauni ne, ni nake sa bani Isra'ila suka yi gini ne mai ban mamaki. Har yanzu ci gaban Bature ya gagara gano ma ya aka yi aka yi ginin, saboda irin block da aka yi amfani da shi da tsawon ginin da tashinsa a cikin sararin samaniya. Banda Allah ba wanda ya san adadin bani Isra'ila da suka gangaro suka mutu a lokacin da ake wannan gini, amma dole sai da suka yi wannan aiki. Shi yasa ya ce fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibhum. Yanka ƴaƴayensu da ake ya isa haka, aikin wahala da ake sa su ya isa haka. Sannan ku gaya masa cewa qad ji'inaka bi ayatin min rabbik, haƙiƙa mun zo maka da aya daga wajen Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Dama wannan ita ce sallamar da ake yi wa wanda ba musulmi ba. Har ne in za a masa sallama sai a ce assalamu ala man ittaba al-huda. Ya inganta a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙu zuwa ga manyan sarakunan duniya na kafirci a lokacin, domin kiransu su zo su shiga me? Su shiga addinin musulunci. A lokacin da ya rubuta wa Hirakl, Hiraklu wato title ne na sarautar Rumawa a wannan lokaci. To sarkin Rum ya rubuta masa wasiƙa. Nassin wasiƙa leta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa shine ya ce masa bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila Hiraql azimin Rum salamun ala man ittaba al-huda fa inni ad'uka bi di'ayatil islam aslim taslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. Full stop. Wasiƙa ta ƙare. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Min Muhammadin Rasulullah, daga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ila Hirakl, zuwa ga Hiraklu azimin Rum, wanda shine sarkin Rumawa gaba ɗaya, Rumawa shi suke wa biyayya. Sai annabi ya ce salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Sai ya ce fa inni ad'uka bi ayatil islam, lalle ni ina kiranka ka zo ka karɓi musulunci, ina kiranka ka zo ka rungumi wannan addini. Aslim taslim, ka musulunta ka zauna lafiya. Kenan menene mafhumul mukhalafa? Ka ƙi musulunta ka haɗu da bala'i. Aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta ka zauna lafiya. Kuma bayan ka zauna lafiya a nan duniya, yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladaka riɓi biyu, wato ninkin lada biyu Allah zai baka. Wannan shine content na leta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta sarkin Rum. Amma menene muhalli shahid da zai masa sallama cewa ya assalamu alaikum? A'a, sai ya ce salamun ala man ittaba alhuda. Haka ya inganta wasiƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa Musailamatul Kazzab. An samu wasu annabawan ƙarya da suka kirkiro da suka fito. A cikin su akwai wani shugaban 'yan kabilar Banu Hanifata wanda ake cewa Musailama, wato mutum ne mai fasaha da basira, da ya sha giyarsa ta bugar da shi sai ya ce shi ma annabin Allah ne. Musailamatul Kazzab har ya fara rubuta Qur'ani nashi, wai shi ma yana rubuta Qur'ani nashi. Sai dai idan kana karanta duka soki buzutsi ne. Daga cikin wai surorin Qur'anin nashi akwai ayoyin da ya rubuta wai wazzari'ati zar'a, wai yana so ya kwaikwayi wannan zai'ati ne, wannan zai'ati garka ake so ya kwaikwaya, wai shine wazzari'ati zar'a wattahinati tahana wal khabizati khubza.
Wai wazzari'ati zar'a, da manoma masu shuka alkama shukawa. Wa ɗahinati ɗahana, da masu niƙa alkama ta koma gari niƙawa. Wal khabizati khabza, da mata masu yin amfani da garin alkama su toya masa toyawa. Wannan Qur'ani ne yake rubutawa. Wala ba su burutsu ba ne. A cikin ayoyin nasa akwai inda yake kwaikwayon alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wai sai ya ce alfil wa ma adraka mal fil lahu zanabun qasir wa qurdumun dawil wa ajnihatani ka annahuma mirwahatan. Wai alfilu giwa, wa ma adraka mal filu, me ya sanar da kai abin da ake cewa giwa? Ka santa? In baka santa ba, lahu qurdumun dawil, giwa tana da dogon hanci ya lankwasa. Lahu zanabun qasir, tana da ɗan gajeren bindi. Wa qurdumun dawil, da dogon hanci. Wa ajnihatani, da fangara fangaren kunnuwa guda biyu. Wannan shiriri ta ce. Wai wannan shi ma menene? Wai ƙur'anin sa ne shi ma yake rubutawa. Musailamatul Kazzab ba a yi maganin shi ba sai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar ya tada runduna ƙarƙashin Ikrama Ibnu Abi Jahalin, ya ce su je su yaƙe shi, amma idan suka je yaƙarsa su jira kar su fara yaƙi da shi, za a sake turo musu back off, domin Musailama ya tara rundunar da ba a san iya ɗan adam da ke cikinta ba, kuma duk sun yi imani shi annabin Allah ne. Ya ce aka ce ya jira za a turo masa back up waɗanda za su ba shi support sannan a yaƙi Musailama. Da ya je ya aje sansani ya ga rundunar Musailama, ya ga ga wani na cewa shi annabin Allah ne, sai ya ji ba zai iya haƙura ba, sai ya je mai sai ya je ya auka musu. Da ya je ya auka musu, mutanen Musailama suka samu nasara, suka tarwatsa wannan runduna tawa, suka tarwatsa wannan runduna ta Ikrama ibnu Abi Jahalin. Tarwatsa wannan runduna da suka yi ta Ikrama sai ya sa Musailama ya ce to shi ma wannan ita ce Badar ɗinsa, dama ya faɗa musu shi annabin Allah ne. Sai aka sake samun mutane dubbai suka sake zuwa suka yi masa mubaya, suka sake kawo masa cappa, ya zama me? Ya zama annabi. To daga baya sai aka sake tura masa wata runduna a ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Da Khalid ibn Walid ya je, kamin a fara karawa sai ya ce wa Musailama tun da shi annabin Allah ne ya fito, shi ma Khalid zai fito, su biyu su dan fara dan tabawa haka a tsakiyar fili kamin a fara ya mutsewa gaba ɗaya. Musailama ya ce ba zai fito ba, mutanensa su ce ya ji tsoro, ƙarya yake, ya fito kuma akwai matsala. Ƙarshe dai ta maza ya ɗan fito, da aka fara fafatawa ya ga bala'i, ai da ya yi U-turn sai ya ce kafa mai na ci ban baki ba, sai shara da gudu. Ƙarshe dai mutanensa aka tarwatsa su. Bayan an tarwatsa su, suka je yana da wata gona da yake kiranta da Hadikatul Rahman, gonar Allah, a kewaye take. Suka je suka shiga ciki suka kulle gate, ta katanga suke harbin musulmai da kibau a wannan lokaci. Ga musulmai sun kewaye, ba yadda za a iya shiga cikin gidan, cikin wannan gonar tana kewaye da katanga, ga ya kuma ta katanga suna ta harbin musulmai da kibiya, kuma musulmai suka ce ba za su tafi ba. Da bala'i ya bala'i, akwai wani sahabi ana ce masa Bara, sai zai samu Khalid ibn Walid, ya ce yana so shi kadai da shi da takobinsa a sungume su a jefa su cikin wannan gidan, ko da bala'i da yadda Allah sai ya buɗe ƙofar. Mutum ɗaya a jefa shi gida cike da arna kuma ƙofa a kulle, dukkansu da makami, shi kadai. Ya za a yi? Khalid ya ce tunda ya ba da rayuwarsa ku jefa shi. To ya za a jefa shi? Sai aka samu baka aka ɗora shi akan bakar, sai aka sa gindin masu aka tallaba bakar, haka aka ɗaga jikin katanga ana sama ana sama har aka jefa shi ciki. Arna suna ciki, kawai sai ga wani sojan musulunci da takobinsa shi kaɗai ya dirko a cikin gida. Yana dirkowa suka ce da wa aka haɗa mu ba da kai ba, suka ainihin wato yi cincirin da suka wo kan shi, su kawo sara ya kare, su kawo sara ya kare, yana ja da baya. In wani arne dan matso kusa ya sauke kansa ƙasa, ya sauke wannan kafaɗa, ya balle wannan hanci, ya cire kunnen wannan, ya da haka har sai da ya isa bakin gate ya kashe masu gadin gate ɗin ya buɗe ƙofar.
Yana buɗe ƙofar sai ga musulmai sun shigo suna cewa Allahu Akbar. Sai ga musulmai suka shigo suna kabbara. Da aka yi haka abubuwa suka yamutse a wannan lokaci. Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza radiyallahu anhu shine wanda a cikin wannan gona shine ya kashe Musailamatul Kazzab. Da kuma wannan mashi da ya jefi Hamza da shi ya kashe shi. Tun daga ranar ya aje mashin, wannan mashin yana aje, shi ya ɗauko a ranar ya ce na kashe mafi alkhairi, to kuma ina so in kashe mafi sharri da wannan mashi. Da wannan mashi ya soke ya ce to yanzu na samu kafara waccan taɓargaza da na yi a baya. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rai, shi wannan arne Musailama, wannan annabin ƙarya, da ya bushi iska sai rubuto wa annabi wasiƙa. Abin da ke rubuce a cikin wasiƙa shine: min Musailama rasulillah ila Muhammadin rasulillah, salamun alaikum, fa inni ukhbiruka bi anni ashraktu fil amri ma'ak, lana nisful ardi wa li quraishin nisfuha, walakinna quraishun qaumun la ya'dilun. Wato wai daga Musailama manzan Allah zuwa ga Annabi Muhammadu manzan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ina sanar da kai cewa harkar nan ta annabtaka ta ƙara faɗaɗa, yanzu ni ma na shigo, yanzu mun zama mu biyu, yanzu assignment ɗin ni da kai ne, kai annabi ne annabi. Saboda haka sai a raba ƙasa biyu, kai ka riƙe rabi, ni in riƙe rabi, kai ka lura da Ƙuraishawa, ni kuma da sauran ƙabilun da ke wancan ariyar, ni kuma 'yan ƙabilar Banu Hanifata da sauran ƙabilun da ke ariyar mu kuma ni ne ubangiji, ni ne annabinsu. Ya ce to amma na san Ƙuraishawa ba su da adalci, da ƙyar za su yadda da wannan shawara tawa. To dai yadda za a yi kenan. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan wasiƙa sai ya rubuta Musailama reply. Abin da ya rubuta reply din shine: min Muhammadin rasulillah ila Musailama al-Kazzab, amma ba'd, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa innal arda lillahi jami'a yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Full stop. Wasiƙa ta ƙare. Nassin wasiƙa shine daga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Musailama shirgegen maƙaryaci. Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma bayan haka ina sanar da kai cewa ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Ba ta wace ni da kai ba balle a yi maganar rabo, ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Sai dai ina shaida maka ba mai gamawa da duniya lafiya sai mai tsoron Allah. Menene muhalli shahid? Wace irin sallama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi Musailama a cikin leta din? Shine me? Salamun ala manittaba alhuda. Amincin Allah ya tabbata gawa ga wanda ya bi shiriya. Saboda haka idan an zo za a yi sallama wato wa arna sai a ce salamun ala manittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Hatta Yahudu da Nasara ba za ka ce musu assalamu alaikum ba, sai dai salamun ala manittaba alhuda. Duk da akwai malaman da suka tafi akan cewa ana iya yi wa wato arna ana iya yi musu sallama, saboda ayar da Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane kalma mafi kyau. Suka ce husna shine assalamu alaikum, shine kalma mafi kyau. To amma wannan fahimta ce suka yi wa ayar, ba doron ayar ne ya bayyana haka ba. Amma hadisi ingantacce ya tabbatar da cewa ba a farawa Yahudawa da sallama. In ka haɗu da Yahudawa ba za ka fara yi musu sallama ba. Su kuma idan suka yi maka sallama suka ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaika. In suna da yawa sai ka ce wa alaikum, yadda ake faɗa kenan. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yasa wannan irin sallamar da aka ce Annabi Musa ya wa Fir'auna shine ce me? Wassalamu ala man ittaba al-huda. Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna lalle mu qad uhiya ilaina, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare mu. Ku faɗa wa Fir'auna wannan cewa annal azaba, lalle azaba ta tabbata ga wanda ya ƙaryata sannan ya juya baya. Idan kuka je ku faɗawa Fir'auna wannan magana, inna qad uhiya ilaina annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. To yanzu Ubangiji ya ba Annabi Musa da Haruna assurance.
Cewa su kama hanya zuwa ina? Zuwa wajen Fir'auna. To yanzu ga sunan sun taso su biyu za su tafi fada Fir'auna wa'azi, babban magana. Da Allah ba ma fada irin ta Fir'auna ba. Yanzu a matsayinka na talaka kawai haka daga Sokoto ka tafi Abuja ka ce shugaban ƙasa kake so ka gani, za ka masa wa'azi, zai ganu da sauƙi? Ko za ka je ka samu akwai tsaro? Kaga shugaban ƙasar musulmi ne, in ka masa wa'azi ma cewa zai Allah ya saka da alkhairi ya gode. Amma duk da haka fa ka gan shi ka masa wa'azin abu ne mai sauƙi? Ba abu ne mai sauƙi ba. To me kake tsammani da kangararren arna irin Fir'auna? Ya ta ina za a fara tukuna a ganshin ma a masa wa'azi? To amma ga Annabi Musa da Annabi Harun sun kamo hanya, sun zo ina? Sun zo fada Fir'auna. Malamai suka ce sun ɗauki lokaci mai tsawo su samu su ga Fir'auna ma abin ya gagara balle a masa wa'azi. Duk wanda suka gani suka ce mu manzannin Allah ne, mun zo wajen Fir'auna a mana magana da shi. Sai a tuntsire dare a ce ga wasu mahaukata guda biyu a ƙofar gida. Idan kana karanta littafan tafsirai za ka yi mamaki. Akwai malaman da suka ce Annabi Musa da Haruna sai da suka yi shekara 2 kullum sai sun zo ƙofar Fir'auna ba su samu ganin shi ba balle su mar wa'azi. Shekara nawa? Shekara 2 a gan shi a mashi wa'azin ma tukunna. Akwai malaman da suka ce sai da suka yi shekara 2, kamar Ibnu Yasar, shekara 2 suna buge-bugen ya za su shiga Fir'auna. Fir'auna ma bai san akwai su ba, bai ma san da zaman su ba, bai ma san me ake yi ba. In kana karanta littafan tafsiri suka ce rannan taɗi ake tare da Fir'auna, irin su wawan sarkinsa mai bashi dariya da faɗa masa kalmomin nishaɗi. A cikin kalmomin nishaɗi sai yake ce masa ranka ya daɗe, ga wani abin mamaki, wai wasu mahaukata a ƙofar gida guda biyu, wai su annabawa ne, wai suna da wani Allah bai kai ba, wai ya turo su su zo su maka wa'azi. Sai aka fashe da dariya gaba ɗaya. To shi Fir'auna da aka fashe da dariya shi sai bai ɗauki magana dariya ba ce. Sai ya ce me kace? Sai aka ce wasu mutane guda biyu. Ya ce da gaske ne? A je a shigo da su. Allah ya kawo lokacin da annabawan Allah guda biyu za su yi ido huɗu da shugaban kangararrun duniya gaba ɗaya a wannan lokaci. Suna shigowa, ku suwaye? Suka ce inna rasula rabbik fa arsil ma'ana bani isra'il wala tu'adhibhum wassalamu ala man ittaba al-huda qad ji'naka bi ayatin min rabbik wassalamu ala man ittaba al-huda inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Daga zuwa suka fara masa wa'azi, suka ce mu manzanni ne na Ubangijinka, da kace kai Allah ne ba gaskiya ba ne, kai ma bawa ne. Kamin a haife ka wake lura da duniya in ka ce kai Allah ne? Kamin a haifi kakanninka wake lura da duniya? Wake saukar da ruwa? Wake fito da rana? Wake fadar da ita? Wake kada iska? Waye ƙasar da ake takawa? Ai ka zo duniya ka same ta ne. Waye sama da muke gani? Waye halicci rana? Waye wata? Waye taurari? Wake ba duniya abinci? Wake lura da ita? Kai ba kai ne Allah ba. Akwai Allah na gaskiya wanda ya wa'annan ayyukan, kuma mu 'yan aikansa ne, shi ya turo mu maka wazi, mu isan maka da saƙonsa, mu gaya maka kalmominsa. Kuma ka sani Ubangiji ya mana wahayi cewa duk wanda ya ƙaryata wannan saƙo namu ya kangare, to akwai azaba mai raɗaɗi tana nan akan shi. Fir'auna yana kallon su, yana girgiza kai, yana kallon su, ga mutane duka an yi tsuru-tsuru, ana ganin abun mamaki. Wasu irin mutane ne guda biyu haka su zo suna faɗa Fir'auna irin wannan magana. To amma da yake Fir'auna criminal ne, cikakken mai laifi ne, sai ya ga yanzu idan kawai ya ce zai kashe su, to watakila ba za a fahimce shi ba. Bari ya haɗa su faɗa da jama'ar gari tukuna kamin ya kashe su, yadda jama'ar gari za su goyi bayansa. To ya kai a wannan lokaci?
Qala faman rabbukuma ya Musa?
Qala, sai Fir'auna ya ce, faman rabbukuma ya Musa? Musa, ka ce ba ni ne ubangijinku ba, to waye wannan ubangijin naku ya kai Musa? A wata tambaya cewa ma yayi ma rabbukum, wato ma rabbul, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Yace wannan ubangijin talikai da kake faɗan nan kan menene shi? Da me aka yi shi? Da ice aka sassaka, ko da kashi aka yi, ko da zinari, ko da azurfa, ko da tabo, da me aka yi shi? Qala faman rabbukuma ya Musa. To idan kana wa'azi, mai kin gaskiya in ya faɗa maka bakan magana, karka fusata. Karka yi me? Karka fusata. A mai da hankali wajen bayyana gaskiya jama'a su fahimce ta. Da ka fusata, to yanzu shi ya samu cin nasara, ya ɗauki attention ɗinka daga karantar da jama'a hakikanin addini. Wato asirinsa da zai bayyana, to yanzu ya yi murƙususu, Ya ɓoye, sai a ƙare a hayaniya, jama'a ba su gane ina ɓata yake, ina gaskiya take ba. Amma idan ka gano wannan, da ya tada hayaniya kai sai ka ƙi, sai ka natsu, sai ka mai da hankalinka wajen bayyana hakikanin addini, domin kai ne kake da me, kake da abun faɗa. Mai abun faɗa baya faɗa, wanda bai da abun faɗa fa shi yake faɗa. To kai karka yadda, sai ka mai da hankali wajen koya wa jama'a addini. Da ya masa wannan tambaya ta izgilanci, Annabi Musa ransa bai ɓaci ba, sai ya bashi ansa. Wace ansa Annabi Musa ya bashi?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Ƙala, sai ya ce rabbuna, Ubangijinmu da kake tambayan nan shine allazi a ata kulla shay'in khalqa, shine wanda ya baiwa kowane abu halittarsa. Duk abin da ka gani shi ya halicce shi. Shi ya halicci kaza, ya mata irin halittar da ya ga ta dace da ita. Ya yi akuya, ya mata ƙafafu huɗu yadda ya ga ta dace da ita. Ya yi maciji yana jan ciki a ƙasa, ya masa halittar da ta dace da ita. Ya yi ƙwaguwa, ita a karkace take tafiya, kuma haka ne ya dace da ita. Ya yi tattabara, ya yi agwagwa, ya yi sa, ya yi doki, ya yi jaki, ya yi zirnaƙo, ya yi sauro, ya yi ƙuda, ya yi kiyashi, ya yi, ya yi, ya yi komi da ka gani shi ya halicce shi. Kai ma shi ya halicce ka, shi ya ma ido, shi ya ma kai, shi ya ma ko kai kai kunnuwanka, shi ya ma ido. Fir'auna, ko kai kai wa kanka ido, ba tashi kawai ka ga idanun ba. Shi ya ma bakin da kake wannan izgilancin da shi, ko kai kai bakinka. Wannan magana za ta kama hankalin mutane ko za ta kama ba? Shi ya ma kafafu, shi ya ma hannaye, shi ya yi ka a tsaye, ga sauran halittu suna tafiya a kife. Duk abin da kaga ya tsaya akan kafafu biyu, malamai suka ce kafe shi akai, ko signboard ne. Ko za ka yi aje signboard ya tsaya? Sai an yi me? Mutum ne kadai Allah ya yi zai tsaya a miƙe akan kafafu biyu, ba a kafe shi ba kuma bai faɗi ba. Banda mutum babu. Akuya in ka ɗaga ta za ta iya tsaya kan kafafu biyu? Kaza da take kan kafafu biyu a miƙe take ko a sunkuye take? Babu wata halitta a duniya da take iya tsayawa akan kafafu biyu kuma ta tsaya cak a miƙe ba ta faɗi ba. Sai dai in an tona rami an sa ta a ciki an binne an kafe ta, to nan ne za ta iya tsayawa. Ɗan adam shi kaɗai ne wanda Allah ya yi zai tsaya akan kafafu biyu kuma ya taka ɗab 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 har ya fareti about turn ba tare da wani abu ya same shi ba. Banda ɗan adam ba mai iya yin wannan. Allah ya yi wa ɗan adam in ni'ima. Shi kaɗai ne in zai ci abinci sai ya ɗebo da hannu ya latsa, ya ji ya ba matsala ko akwai matsala. Sauran halittu sai dai su sa baki su doda nasu ci a ƙasa. Shi ɗan adam fa sai ya ɗauko, sai ya latsa, sai ya duba. Kamin ya kai baki an masa hanci, hancin sai ya shaƙa, ya ji abin yana da ƙanshi ko yana da wari. In yana da wari ya jefar, in yana da ƙanshi ya sa a baki. Aka masa haƙora wa'inda za su tattauna. Duk waye wannan haƙoran ma Allah ya maka su kala kala. Akwai incisors, akwai canines, akwai molars, akwai premolars, akwai na datsa, akwai na gutsura, akwai na niƙawa, akwai na markaɗawa, akwai na dandakawa, akwai na gurzawa, akwai duwaye wannan. Haƙora ne fa, amma kowane yana da nashi function ɗin, kowane haƙorin akwai aikin shi, akwai assignment ɗin shi. Waye maka wannan? Allah. Allah ya san kunnen ka in wani abu ya shiga zai cutar da kai, sai aka yi kunnen a nannaɗe yadda ƙwaro in ya shiga sai ya ɓatan kai, bai san sanda zai wuri ba, sai ya gan shi a waje resa yadda aka yi ba. Idan kuma ya samu daman wucewa sai aka sama wani abu mai ɗaci a ciki, shi wata guba yake da ita, ƙwaron da ya je ya taɓa wannan abun to ba zai iya wucewa gaba ba, saboda wani sinadari ne a ciki na bala'i da zai koro shi waje. Aka yi maka baki, aka ma haƙora, aka sa yawu a ciki, saliva, akwai enzymes a ciki wanda in ka ci abinci ka tattauna su za su taimaka abincin ya narke, yadda in ya je ciki zai narke cikin gaugawa ya wuce wuraren da ya kamata ya wuce maka amfani. Waye wannan duka? Shi ya maka hannaye, ya maka su guda biyu. Yanzu idan aka baka hannu ɗaya aka ce ka ƙara, ina za ka sa shi? Idanu nawa Allah ya maka? Idan Allah ya baka ido na uku ya ce ga wannan ka ƙara, ina za ka sa? A tsakar ka za ka sa ko a ka zama mutuwa mai ido tsakar ka? To za ka ce ai guda biyu ne, dama biyu ya kamata a yi. To ya ma hanci guda ɗaya, in an baka hanci ɗaya ka ce ka ƙara, ina za ka sa shi ya kyau? Ya ma baki guda ɗaya, in aka baka baki ɗaya ka ce ka ƙara, ina za ka sa shi ya tsari? A goshi za ka sa in kana magana nan na buɗuwa, sama na buɗuwa, ko ya za ka? Duka aikin waye? Aka maka ido, Kaga idon fa ɗan ƙarami ne haka, amma sai ka kalli duniyar nan gaba ɗaya da shi. Da kyamara ce fa, idon kyamara ya fi naka girma, amma in mutane sun kai 20 sai ka ga photographer yana kai matso daga ciki, kai ka fita ba a ganin ka ɗan. Idon kyamara bai fi naka girma ba? To ya kai shi bai iya walƙitawa gaba ɗaya? Wani aiki sai Allah. Kuma ka kalli idanun naka, idon guda ɗaya ne da shi zaka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli kudu, ka kalli da idon guda ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah ya maka irin idon mota wanda idan kana so ka kalli sama sai an ɗan taɓa wani abu tukunna sannan ka kalli saman. Ko ba haka idon mota yake ba? In za a yi dim da full light akwai inda sai an taɓa. In kana so ka kalli can sai kai haka. In za ka kalli gefe sai ka tura wani abu, amma wani ɗan abu a nan irin wanda ake wa mota, a ɗan ma wani ɗan makallabi a nan guri wanda sai ka tura shi gaba sannan ka kalli. An wahala ko ba wahala ba? Sannan idanun aka sa wani ruwa a ciki da yake wanke shi, idon ya zama kwalliya, ga baki ga fari a ciki. Sannan aka masa ado da gashin gira, aka masa ado da gashin makyartai waɗanda su security ne, za su hana ƙura ko wani abu mai cutarwa ya shiga ciki. Duwa ya maka wannan? Ya ma gashi a ka. Kun ga ya ƙa'ida sai ka ce fari ya fi baki kyau ko? To amma shi baki a ka ya fi kyau fiye da fari. Da bakin gashi da farin gashi wanne fi kyau? To amma da farin haƙori da bakin haƙori wanne fi kyau? Wannan duk aikin waye? Hai, ku ƙara girmama Allah, ku ƙara jin tsoron Allah maɗaukin sarki, ku kiyaye dokokin shi. Wato ɗan adam shi karan kansa sirri ne, banda Allah ba wanda ya san iya sirrin da ke jikin ɗan adam. Sai suka faɗa Fir'auna suka ce Ubangijinmu, in ji Annabi Musa, allazi a ata kulla shay'in khalqahu, wanda ya ba kowace halitta, kowane abu Allah ya bashi halittarsa da tsarin halittarsa. Sun mahada, sannan ya koya wa abun, ya shiryar da abun hanyar da abun zai biya rayu. Duk halitta Allah, Allah sai da ya shiryar da ita yadda za a yi ta rayu. Mu kaga an shirya da mu hanyar da za mu rayu ko? Ya muke rayuwa mu? Kai ne namiji, kawo aure, ka kawo matar gida, ka wuce fa ne ka kawo. Kudan zuma kuma ita matar ita ce mai gida, ita za ta gina gida, ta auro namiji, ta aje shi a ciki, ta je ta wuce fa ne, shi kuma shine kande yana cikin gida. Akwai bambanci tsakanin tsarin ko ba bambanci? Duwa ya tsara musu? Yanzu akuya idan ta haifi ɗanta, ya ɗan yake gane cewa ya kamata ya sha nono? Wa ke koya mashi? Jaririn ɗan akuya fa, wa ke sa masa nono a baki? Da ya tashi ina ke kai bakin shi? Me yasa bai kama ƙahonta ya tsotsa ba sai ya kama nonon? Wa ya ce masa nan ne nono, tsotsi nan akwai masha Allah? Gwa shi da shi. Allazi a'ata kulla shay'in khalqahu. Malamai suka ce wannan ita ce hidaya amma, shiryarwa ta gaba ɗaya. Shiryarwa ta kasu kashi uku. Akwai shiryarwa ta gaba ɗaya wacce Allah ya yi wa musulmi, ya yi wa arne, ya yi wa mace, ya yi wa namiji, ya yi wa mutum, ya yi wa tsuntsu, ya yi wa dabba, ba komi, har tururuwa ya mata irin wannan shiryarwa. Ta san hanyar da za ta bi ta koma gidanta, ta san ina za ta bi ta je kiwo. Tsuntsu yanzu in yana da sheƙa akan wannan bishiyar, ya fita ya yawon duniya a Sokoto, ya san inda zai sake dawa inda sheƙarsa take. Wa ya shiryar da shi duka wannan? Allah ne ya shiryar da shi. Kowa Allah ya masa irin wannan shiryarwar, babu wanda bai same ta ba. Akwai shiryarwa irin wacce annabawa da malamai suna yi, shine hidaya irshadiyya, shiryarwa ta hannunka mai sanda. Ita irin wannan shiryarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi, shine Allah ya ce wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wace irin shiryarwa annabi yake yi? Shine hidaya irshadiyya, shiryarwa ta nuna hanyar shirya, a ce maka kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Sauran annabawa ma suna irin wannan shiryarwa, domin Allah ya ce wa likulli qaumin.
ولكل قوم هاد.
Allah ya ce kowace jama'a, kowace al'umma mun tura mata hadin mai shiryarwa. Wane ne mai shiryarwar? Annabinta. Kenan dukkan annabawa suna yin irin wannan shiryarwar. Malamai ma suna yi. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Irin wannan shiryarwa ma malai suna yi su nuna cewa kaza daidai, kaza ba daidai ba, ga hanyar shirya, ga hanyar bata. Akwai shiryarwa ta uku, ita ce hidaya tawfiqiyya, ita Allah kaɗai yake yi. Wace shiryarwa ce wannan? Shine zuciyarka ta yadda ta karɓi gaskiyar da aka nuna maka. Wannan ba mai yi, ba mai iya sa zuciyarka ta yadda ta karɓi gaskiyar sai wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma sai dai ya roki Allah ya ce, Allah ka shiryar da wannan bawa naka, sai Allah ya karɓi addu'arsa sai ya shiryar da kai. Amma asalin shiryarwar zuciyarka ta yadda ta karɓa, ba mai yin wannan sai Allah madaukin sarki. Ita wannan shiryarwar hidaya tawfiqiyya ita ce wacce Allah madaukin sarki ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce innaka, lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda kake son shiryar da shi, walakin Allah, sai dai Allah ya hadi man ya sha, wato yana shiryar da wanda ya ga damar shiryar da shi. Idan baka san Alkur'ani mai girma ba, sai kaga kamar akwai tuƙa da warwara a cikin Alkur'ani. Nan an ce innaka la tahdi, nan an ce wa innaka tahdi, kuma da mutum da yake magana. Nan an ce baka shiryarwa, nan kuma an ce lalle kana shiryarwa. To in baka san Qur'ani ba sai ka ce an samu tuƙa da warwara. Amma in ka san Qur'ani sai ka gane shiryarwar kala biyu ce. Wa innaka tahdi shine zaka nuna wa mutane ga gaskiya ga bata, ka shirye da su ko baka shirye da su ba. Innaka la tahdi kuma shine ka sa zuciyarsu ta yadda da abin da ka faɗa. Ba mai iya yin wannan sai wa? Sai Allah madaukin sarki, shi kadai yake yin wannan. To shine suka ce masa wato rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowace halitta, wato kowane abu halittarsa, sannan ya yi mi, sannan ya shiryar da ita. Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai tambaya da za mu ansa. Fir'auna wato ɗan cuwa-cuwa ne sosai. Kun ji tambayarsa ta farko, famar rabbukuma ya Musa. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ji tambayar Fir'auna ta biyu da kuma ansar da annabawan Allah suka masa kamin Allah maɗaukin sarki ya maganin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah hamda kathiran ɗaya ban baraka fi. Allah saka malam da alkhairi. Allah shiga ta mala, akwai tambaya akalla biyu da za a ansa. Akwai wata baiwa Allah da ta aiko a taimaka mata da addu'a kan ana ƙoƙarin raba ta da mijinta, sannan kuma ina hukunci wanda ke ƙoƙarin raba miji da mata?
Na'am. Farko dai ana ƙoƙarin raba ta da mijinta, muna addu'a Allah ya sa ya zama auren su alkhairi ne kuma ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abu na biyu, ka ɗauki mataki domin raba tsakanin mata da miji. Suna zaman su zama lafiya, zama na addini, ba cutarwa, suna cikin fahimtar juna. To ka zama mai faɗa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisai da suka zo da narko na azaba ga dukkan wanda yake yunkurin ya shiga tsakanin miji da mata. Wannan hatsari ne. Wato da dama daga cikin 'yan uwa wani lokaci ana samun kuskure. Idan an ga mutum yana zaune lafiya tare da matarsa, tana masa biyayya, shi kuma ya karanta addini, yana ƙoƙarin riƙe ta da kyautatawa, sai a fara tsaye gungumi cewa ai ta mallake shi ne, ai ya zama ɗan ƙala ta ce. To idan matarka bata mallake ka ba, wa zai mallake ka? Ba ku an samu ba. Yo ai mace ya kamata ta mallaki miji dama. Menene ta mallaki miji? Ta kyautata masa yadda zai ji ya gamsu, ita tana ƙaunarsa, tana jin daɗin zama da shi. Wannan zai sa shi ma ya kyautata mata. Ai akwai wata baiwar Allah da za ta kai 'yarta ɗakin miji. Cikin nasiha da take yi wa 'yar sai take ce mata, kunu lahu amatan ya kullaki abda. Idan kin je ɗakin mijinki, ki zama baiwarsa, duk abin da ya sa ki, in dai shari'a ba ta hana ba, ki masa. Ki haƙura da jin daɗin ki, ki tattalin jin daɗinsa. Ki zama kaman baki san yancin ki ba, damuwarki ya zai ji daɗi, ya zai huta, ya zai samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Ki zama kaman baiwa a cikin gidan. Idan kika zama haka, to ƙarshe ya kulla ki abda, shi kuma zai sake dawa ya zama bawanki, sai abin da kika ce masa zai yi. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa ku ga muna ta jan hankalin mata a daina zuwa gidan bokaye da sunan nemo hanyar da za a mallaki miji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicci rai da san mai kyautata mata. Idan mace ta kyautata wa mijinta, to za ta samu ƙaunarsa. Ki je wajen boka wai kina so ki samu kan. To ga hanyar da ake bi a samu kan: ki kyautata masa, ki nuna masa ƙauna da soyayya da biyayya. Ina tabbatar miki ba kan zaki samu ba, bayan kan har da ƙafafun zaki samu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
A tambaya ta biyu, Allah shiga ta malam, menene matsayin tukin mota ga mace? Wannan musulunci akwai abin da addinin musulunci ya ambata ga haka?
Malamai na sunna sun yi maganganu akan tuƙin motar mace. Idan kuka duba wani littafi da ake cewa Alfatawa Al-Mu'asira, ya kawo wato maganganu da wasu daga cikin manyan malaman Saudiya suka yi, kamar su Sheikh bin Baz, kamar su Allama Ibn Uthaymin. Su sun tafi akan cewa duk da cewa ba nasi karara da ya haramta wa mace tuka mota, to amma tuƙin motar mata yakan jawo wasu illoli da wasu matsaloli, musamman kamar a ƙasar su ta Saudiya, inda 100% duka dokokin musulunci ake amfani da su. Shine zai iya hana ta sa cikakken lullubi da hijabi da sa niƙabi yayin da za ta tuka mota. Sannan yakan jawo mace ta samu sake, ta yi ta yawo duk inda za ta tafi da motar ta, za ta tashi ta tafi inda take so. Sannan yakan jawo mace idan ta ya bushe, ya zama ba ta jin tsoron hudda da mu'amala da cuɗanya da mata, da dai sauran illoli da suka ƙirga, wato ba ta jin tsoron hudda da maza. Sannan za ta iya tashi ta tafi wuraren da mijin bai san ina ta taso, ina za ta je ko ina take ba. Wato duka tuka motar ta yana jawo irin wannan da sauran matsaloli da yawa da suka yi magana wanda tukin mata yake jawo a ƙasa mai tsarki, wanda a sanadiyar wannan malamai na Saudiya fatawarsu shine mace bai halatta ta tuka mota ba. Amma idan ka dubi fatawa ta wasu daga cikin malaman musulunci, su ma manyan malamai na sunna, kamar irin su Sheikh Jamal Badawi, idan ka samu lacca da ya gabatar wato akan wato addawa, delivering the goods, yadda ake isar da sako domin gabatar da da'awa, ya yi magana akan tukin motar mata, inda yake cewa mace inda za ta kiyaye dokoki na shari'ar musulunci a wajen tuka motar, za ta sa hijabi, ba za ta rinka cuɗanya tsakaninta da maza ba, ba za ta ɗauka ta samu 'yancin kanta ta rinka fita ba tare da izinin miji ba, da sauran matsaloli da shari'a ba ta yarda da su ba. In dai har za ta kare wannan, Sheikh Jamal Badawi ya ce to ta tuka motar da kanta ya ma fi natsuwa, ya fi alkhairi fiye da a samo direba a ce ya tuka ta. Haka ne ko ba haka ba ne? A samo direba a ce ya tuka ta, ƙara ta tuka da kanta ya fi wato dama dama. To kamar irin su Sheikh Jamal Badawi, su kuma wannan ita ce me? Ita ce fatawarsu. Ala ayi halin, idan mace za ta iya kiyaye dokoki da shari'ar musulunci ta aje, wato wanda dokoki na shari'ar musulunci da ta tsara ba za ta karya su ba a yayin da take tuka wannan mota, kuma ta iya motar, ta kware, kuma tana da ƙarfin zuciya. Domin daga cikin illolin da malaman Saudiya suka fahimta, ana yawan samun accident a ƙasar saboda mace zuciyarta tana da rauni, da an dan samu wani abu da zai razana ta sai ta rikice, ƙarshe in ba sa'a ba sai ta je ta buga wani, a samu asarar rayuwa ko wani abu mai kama da haka. Idan duk waɗannan mawane sun zama babu su, to idan ta tuka mota ba za a ce ta aikata haramu ba, ta aikata abin da ya halatta. Amma idan ba za a iya kiyaye waɗannan ka'idojin ba, to sai ya zama haramun, baya halatta ta tuka mota. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.